Makasudin kasantuwar kowace hukuma shine ɗabbaka rayuwar talakawan da ake rawa da bazansu. Lallai Kanawa sun fara ganin haka. Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, ya yi kalamai da dama masu jan hankali a ranar bikin rantsuwarsa ranar 29 ga watan Mayu shekara ta 2023. Ɗaya daga cikin muhimman kalaman da ya furta a wannan rana, akwai aiki muka zo ba wasa ba.
A cikin mako ɗaya kacal, Injiniya Abba Kabiru Yusuf kasance su gwamnan jihar Kano ya samu cimma nasarori da dama kamar haka. Bara mu fara da ita kanta ainihin ranar rantsuwar.
Bayan gama duba fareti da mai girma gwamna ya yi, ya gabatar da jawabi ga al'ummar jihar Kano, inda a cikin wannan jawabi nasa ya yi wa al'ummar jihar Kano alƙawarurruka daban-daban.
Daga wannan guri ne Abba Gida Gida ya saɓe garin Kiru domin ziyartar cibiyar gyaran halin tarbiyya ta matasa, yayin da kuma iza gayen ganin ƙwaƙwaf domin ganin halin da wannan cibiya ke ciki, ya kuma yi kalamai masu fa'ida ɗaukar hankali a wannan guri.
Sai rana ta biyu, 30 ga watan Mayu, mai girma gwamna ya shiga ofis. Da shigarsa ofis ko zama bai ba, aka kuma yi addu'ar yadda aka fara a sa'a, Allah ya sa a gama lafiya.
Kammala wannan addu'a ke da wuya, gwamnan jihar Kano ɗin da tawagarsa suka ɗunguma zuwa asibitin ƙwararru na Murtala da ke nan Kano domin ganin halin da wannan asibiti ke ciki.
Abba Gida Gida Abba. Abba Gida Gida Abba.
Gida Abba.
Abba Gida Gida.
Daga asibitin ƙwararru na Murtala, mai girma gwamna bai zame ko ina ba sai makabartar Ɗan Dolo, inda aka yi magabata addu'a da fatan Allah ya gabarta musu.
اللهم إن كانوا محسنا فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئا فتجاوز عن سيئاتهم.
Kabari ne nan
fita. ميزانهم عند حسابهم.
Daga makabarta sai makarantar horar da ma'aikatan lafiya da ke Madobi, School of Nursing, yayin da isha lalai da adabo daga ma'aikata da kuma ɗaliban wannan makaranta.
Ƙara zuwa domin mu gani da idon ma ina aka tsaya, ya ɗalibai suke ciki, ya ma'aikata suke ciki. Wannan hostel uncompleted mun gani, shi ne dama phase 2 of the project wanda an ba da mobilization an fara. So yanzu abin da muke so a rubuto mana.
A dai wannan rana ta 30 ga watan Mayu, mai girma gwamna ya kai ziyara gidan ruwa da ke Challawa domin ɗaura ɗamara da yaƙi da rashin ruwa a jihar Kano.
A ranar Juma'a 2 ga wannan wata, mai girma gwamna ya kai wata ziyara ta bazata zuwa sansanin alhazai na jihar Kano, ya kuma ji ƙorafe-ƙorafen al'ummar wannan guri, ba su amsa kamar haka.
Wannan zalunci da aka yi a wannan guri, wannan fili na hukuma ne, kuma babu wanda ya isa ya taba filin hukuma ya tsira da shi, bai isa ba, kowane ne shi, ƙarya yake.
Ƙwato wa al'ummar Kano kadarorinsu da aka mallaka ba a kan ƙa'ida ba na ɗaya daga cikin alƙawuran da gwamnatin Abba Kabiru Yusuf ta ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe.
Bisa wannan dalili, mai girma gwamna ya kai ziyara wasu daga cikin muhimman gine-gine mallakin al'ummar jihar Kano wanda aka mallakawa wasu ɗaiɗaikun mutane. Wannan gurare sun haɗa da sanannen hotel ɗin nan na Daula, wannan tsohuwar gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta mai da shi makaranta, da sansanin hukumar alhazai, da kuma filin nan mai ɗimbin tarihi, wato filin sukuwa.
Kawo zuwa yanzu waɗannan gurare guda uku da aka lasafta, duk wani gini da aka yi wanda ba bisa ka'ida ba, gwamna Abba Kabiru Yusuf ya jefa shi kundin tarihi.
A yunƙurinsa na samar da zaman ƙalau a jihar Kano, gwamna Abba Kabir Yusuf ya ziyarci hedikwatar tsaro ta Civil Defense. Bayan karɓar fareti a ita wannan hukuma, an masa holin masu aikata laifuka, ciki kuwa har da masu ƙwacen waya.
Su ya gyaru, ba za mu wofintar da ku ba, za mu ga yadda za mu sama muku sana'o'i, amma za mu dinga bin ku ɗaya bayan ɗaya domin yanzu kun shiga idon duniya, kun shiga intanet. Kowa a cikin ku yanzu a nan, duk inda ya shiga a duniya, yauwa, kun san abin da ake cewa thumbprint ko? An ɗau thumbprint, an ɗau.
Wannan ita ce rana ta shida ta Abba a kan karagar mulkin Kano. Ya samu ziyarar asibitin Hasiya Bayero, yadda ya karɓi korafin al'ummar da ke cin muryar wannan asibiti. Nan take kuma mai girma gwamna ya ɗauki mataki.
Dai a taƙaice mun zo mun gani, mun shi yasa na ce ma'aikatar ayyuka, gidaje da sufuri su zo domin mu gani gaba ɗaya yadda za a zo a fara gyaran wannan asibiti. Kuma wannan asibiti mun dawo da shi kamar yadda yake a baya, asibitin yara da mata. Kuma kowa aka ba wannan guri mun ƙwace shi, mun dawo da talakawa haƙƙinsu.
Ranar 5 ga wannan wata ne na Yuni, Gwamna Abba Kabiru Yusuf ke cika mako ɗaya cif da kama aiki a matsayin gwamnan jihar Kano. Ita ce kuma ranar da alhazan jihar Kano suka fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki domin ibadar aikin hajji. Hakan ta ba shi dama ya ziyarci filin hawa da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano da ke nan Kano domin yin bankwana da waɗannan maniyyata. Mutum 555 ne tashi daga cikin mutum 6,000 na maniyyatan wannan jiha ta Kano.
Alhamdulillah, duk abin da za mu faɗa wasu ma sun faɗa, sai dai musu fatan alheri.
Ranar 5 ga watan Mayu ita ce ta yi daidai da ranar bikin muhalli ta duniya. Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya halarci wani taro a jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano.
A ci gaba da bikin wannan rana, Gwamna Abba ya ziyarci unguwar Ɗandago yayin da ya ƙaddamar da bikin kwashe shara, wacce na ɗaya daga cikin al'amarin da ke damun al'ummar birnin Kano.
Waɗannan su ne ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gabatar a cikin mako ɗaya da kama aiki a matsayin gwamnan jihar Kano.
Wannan shiri ya zo muku ne daga ofishin mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Malam Sanusi Bature Dawakin Tofa.